Saboda haka kamata yi in mutum ya ji wannan ya tambaya. Wai shin akar makalla, wai shin hankakan nan ba shi ba ne wani tsuntsu ne dogon baki ne mai kaza ne kaza ne kaza? Ce kai ka san wannan tsuntsu, ni ban san shi ba. Tambaye ni kawai me ma'anan hankaka a wurin su ba. Eh to me ma'anan hankaka a wurin su ba? Sai in ce ma albudu was sawad. Na gama. Annabi shine wanda za a tashi tare, annabawa za su tashi, kamun ka kifta ido ya bace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan ya bace saboda tsabar ƙarfin tafiya sai hanyar te duhu, ba wanda ya san ina yake. In ba shi ba ne ya saki haske, ba wanda zai yi shi.
La ilaha illallah.
Me ake magana? Haka hankaka yake. Amma da yake abu ne kawai na wauta da sakarci, wanda yake zuwa yake karɓan kuɗi a gidan gwamnati ko yake bin 'yan siyasa a gindi a gindi, ni zai bani tsoro? Ba zai bani tsoro ba. Wannan zancen banza ne, in ba da ma mutane da suke kai ni abin da nake shi nake. Kamun ma labarin ya zo wuri na sai dai awanni nawa tukun, saboda ni ina cikin halin da wannan zancen ba zai zo inda nake. Ni dai ba bin media nake balle duk irin wannan malaman ban san su. Har wannan abin da ake a Kano a bakin masoya nake ji. Ba zan taɓa yadda in ba ka da kunya a cikin janaba annabi ba zan yadda in ji wa'azin ka balle in san me kake. Mu zo mu zauna dan mu yabe shi, mutane su zo su zauna mu kunna turaren wuta mu zagi. Saboda kai mahaukaci ne. Wallahi zaki ya sa kunna turaren wuta. Ba da ku zagi ba za ka ba sai da kunna turaren wuta. Kai Allah ya kyauta. Kuma kamun nan ne muka faɗi, mun faffaɗi abubuwa da yawa. Mun faɗi al'uqabu, al-gurabu, al'anka'u, ko az-zumradatu, albarku, ko ban faɗe shi ba, ad-durratul bayda, muka ce at-tur, kitabul masdur. Dukkan waɗannan ba ruwanka da su. Ya kamata ka san meye waɗannan maganganun sannan ka san hankaka. Sai ka cire hankakan kawai, sai ka ce shi aka zaga. Wai shin wani tsuntsu ne ke ɗauko ƙwan wani tsuntsu ya hau kai ya zama nan? To haka annabi yau Ikrama. Ikrama ɗan Abu Jahl ne. Annabi yana janyo shi mai da shi nashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba yadda yawa Salman al-Farisi. Sai da ya manta da ubansa. Ya ce abil islam la abali siwahu. Abil islam la abali siwahu. Izabtakharu bi kaisin aw tamim. Ya manta ma ya taɓa yin bautar gunki. Ya manta ya taɓa yin bautar dodo. Yau ya dawo ya ce musulunci ne ubansa. Shi bai da wani uba sai musulunci. Wannan ba aikin hankaka ba. Wannan su je su kai kar wanda in kuka bi wannan ko za ku girma ba ku da nauyi. Hayaniyar da shi ke rage wa yaran ɗariƙa kwali. Sai ga mutum ya zo ya girma bai da wani, in ka tace salatan da yawa annabi bai kai miliyan 100 ba. Wallahi surutu ya yi da rigima da wannan mutanen wawa. Ka bar su su yi ta rigima su kai ta salati, ranar alkiyama adadin ya ba su tsoro. Aka ce kai da sanarsa da yaushe kai wannan rayuwarka duka salati. Su kuma sun zo suna ta rikici suna ta zage-zagen banza. Wannan duniyar ma me a cikin ta, mu ba so muke mutum wurin shi ba. Da za su rage mana hanya ma mu bai ba. Su suke yi wannan fargaban wannan abu. Mu yaushe za mu zo mu zauna nan ne hayaniya da su in ba dan yan uwa ma da masoya ba. Mutum ya kashe kanshi ne babu kyau kawai, saboda haramun ne, sai ka mutu kafiri. Amma wani zai rage ma hanya ba, ai ba matsala ai. Can fa annabi ke shi jani ma ta yi, shi Ibrahim ta yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ban samu daman ganin bidiyon martanin shi Shehu Hankaka ba sai yau, game da taro da manyan malaman jihar Kaduna suka yi, wanda su jagorancin shi Malam Umar Shehu Zaria da su Malam Nuruddin da sauransu, game da korafi da suka kai gidan gwamnati da game da maganganun shi Shehu Hankaka, Shehu Mansur kenan, da kuma ɗan gungun, wanda mun ji daɗin wannan abu da aka yi. Kuma mu mutane ne masu bin doka, kuma wannan sako yana son a yi sharing ɗinsa zuwa ga wato gwamnatin jihar Kaduna Ina son wannan saƙon ya isa zuwa gare ta. Na farko, shi Shehu masu wayannan maganganun da yana ƙoƙarin kare kansa da barbaru, wanda ya san cewa idan aka zo aka titsiye shi kare kansa zai wala. Shi yasa ya fara wancan maganganun na farko kan cewa shi masoyin annabi, shi sufi idan an zo zama da shi to bai ma iya ba da ansa, yakan ɗimauce ya rikice saboda tunanin manzo Allah. Yanzu da Allah ina ka taɓa jin wannan a duniyar ilimi? Ba ma tunanin Allah ba, a tunanin annabi yakan sa ya daina ma ya daina sanin ma inda yake. Ai tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta mutum yake, daidaita mutum yake, basira yake sawa mutum. Sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara sa mutum ya zama mutum wayayye mai ilimi mai ƙarfin hujja. Yawa shine magana. To amma mujrimai irin wa'innan mutanen suna amfani da falsafa da maganganu na yaudara da renin hankali da sunan maganganun da za su kare kansu. Dr. Sani Rijiyar Lemo, Allah ya saka masa alheri, ya gaya muku a tun farkon kadiyar ma Allah yake cewa wannan ƙofar da kuka buɗe ƙofa ce mai wahalan kulluwa, kuma ne ma na faɗa a inda yake cewa ba wai ba mu da abubuwan faɗe ba ne a kanku, amma mun zaɓi mu ringa mayar muku da martani ta ilimi da karantarwa yau da gobe, a ringa ribatan jahilan da kukan bautar da su. Ya fi mu ringa ɗaukan abin muna kai wa hukuma. Kuma alhamdulillah wannan dabara ta karantarwar ta ja mun yi nasara, nasarar da wato wanda suka yi tafiya sunna a baya ma ba su yi wannan nasarar ba, ta wayar da mutane game da addini. Amma in har za a biya irin wa'annan maganganun da ake take cikin littafan ku ne, na rantse da Allah kullum ana cikin kes, kuma gwamnatin ƙasar nan sai ta gaji da kes ɗin nan. Saboda muna da tarin maganganu na rashin mutunci wanda idan an fassara su babu wani lankwashe-lankwashe, magana ce wanda kawai ka san kaskanta annabi ne, cin daraja, cin mutuncin manzo Allah ne. So amma sai muka zaɓi mu ƙyale ku. Yanzu ba ga littafan naku ba a hannu? Eh, ba ga littafan naku ba. Duk irin wa'annan littafan wani irin kafirci ne da rena annabi babu shi a ciki? Eh, wani ne babu? Yanzu yana magana cewa ga Jawahirul Ma'ani, ai gata ba gata ba, ba gata ba. Shehu ba shi yake faɗa a cikin jawabin sai yake cewa tarani muradan la muridan ba? Ko akan wannan yanzu muka tsaya aka ce ku zo ku kare wannan magana ta Shehu da Qur'ani da Sunna, wanda ita ce manhajut talaqi na fahimtar addini. Na rantsi da Allah sai yan ɗarikan kasan nan kaf sun kare. Na rantsi da Allah ba su iya kare wannan matsalan sai dai a kashe su. In ana kisa saboda hukuncin ridda, wallahi wanda ya kai babu ridda. Mutum ya ce wai tarani muradan la muridan wa inna liliyal mulku wa tasrif, wai in an je lahira shi ba zai nemi kowa ba, ba zai nemi Allah ba, ba zai nemi manzon Allah ba. A lahira ba annabi ma za a nema ba, ba Allah za a ne, shi za a nema a ranar. Zindiki irin Ibrahim Inyas ya faɗi wannan maganan a cikin baitansa, ya ce wa inna liliyar mulkun, dini nan ke da mulki wa tasrif da juya lamura. Yanzu wannan ita kadai baitin na muka ɗauko muka ce mu ba mu yadda ba, wannan kaskanta darajar annabi ne. Dan Allah akwai wani ɗan iskan da ya isa ya zo tsaya a gaban mu ya ce zai iya kare wannan? Babu. Shehu Ibrahim din in akan wa'annan mafuzan ne na batun maganar sufaye da kuke magana sai sufi, sufi sai sufi, ya zo ya ke cewa saƙan yal latif na hawa kankan war rabbu abani maqama kun kun in qultu in kun in qultu kun yakun bila taswifi. In nace abu ya kasance zai kasance. Allah ya bashi makami na kun fa yakun, ba wani mutum da yake da kun fa yakun in ba Allah ba. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yanzu ko akan wannan muke zuwa wajen hukuma dan cewa kuna cin zarafin Allah, kuna cin zarafin annabi, ko kuma kuna ƙoƙarin ƙwace manzanta manzan Allah ana bawa shehi ko shehi na bawa kansa. Da Allah ko wanda ya sai kare kansa. A fa kan wannan muke rigima da kowa a ƙasar nan da muke cewa mu ba mu yadda a ɗauke wani matsayi na Allah a ba mu wani shehi ba, ba mu yadda da matsayin shehi wuce matsayin manzan Allah ba. Yanzu ko akan wannan ai ba akan kun taba Ibn Taymiyyah muka je muka kai kara ba, amma ko sau nawa kuka kai kara mu akan an taba Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim Inyas, amma ba kuka taba ganin mun kai karan shi saboda an taba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Wannan kadiyar akan annaba ake yin ta. Amma yanzu ya zo yana cewa magana ce ta sufaye. Dan Allah annabi sufi ne? Ka gaya min. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi ai cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba wanda ya taba bayyana cewa shi sufi ne, bare ka ce magana ce ta sufaye da za ka yi akan manzon Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci ya zo da shi, magana ta musulunci muke so ka mana. Shin a musulunci ka kawo dalili cikin Qur'ani, shine manhajut talaqi, shine masdar na awwal, masdarul awwal da muke da shi. Ga masdarul sani shine hadisi, ka yarda da ita. Dan Allah ka kawo mana ko a magabata din darajar a sufayen ma ina so ba ma batun maganan kai ba, a sufayen da suka gabata, dan Allah wani mutum ne, wani littafi zaka fito min da shi da a cikin yaban annabi aka sifanta annabi da hankaka? Ita ce muke nema ba. Amma sai ka ce magana ce ta sufaye, shi annabi sufi ne? Sannan annabi in ma sufi, in ma kana magana magana ce ta sufaye, shi annabi annabin sufaye ne ko annabin musulmai ne baki ɗaya? Dole idan ana magana, magana ake ta Qur'ani. Duk wani yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan bata aunu da mizanin Qur'ani ba, wallahi tallahi wannan yabon yabon banza ne. In bata aunu da mizanin hadisi da maganganun sahabbai ba, wannan yabon akwai abin dubawa a cikin ta. Muna kira zuwa gwamnatin jihar Kaduna ta yi marmaza. Abin da yasa muke bin doka, saboda doka ba wanda ya kai Ahlus sunna bin doka a ƙasar nan, kuma ba wanda ya kai mu sanin doka. Dan tun da kafuwar Izala ba mu taɓa zuwa mun kai hari wani masallaci na ɗariƙa ba, ko wajen wa'azinsu ko wajen maulidinsu. Amma za ka irga nawa nawa waje, nawa nawa masallatai, nawa nawa wajen mimbarori, nawa nawa su suka kai hari. Kwanan nan ina ce nan suka kona mana masallaci a jihar Kano ranar Takuta da gidan limami. An kowa ya samu da zama lafiya a Najeriya. Yanzu yana wannan magana cewa a'a, annabi hankaka ne, ya lissafo sauran suna. Dan Allah a ina za mu samu wannan? Ko kowa ko in ya zauna sai ya shata sai ya faɗa. Kowane irin yabo zaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai yabon da Allah ya masa ba. Yanzu fassarawa da yake cewa hankaka mai da dan wani naka, ya fassara cewa annabi ya riƙe Sayyidina Ali, annabi ya riƙe wani, ya riƙe Zaidu, annabi ya riƙe wani. Dan Allah idan Bahaushe ya ce hankaka mai da dan wani naka, yabo ne ko suka ne? Sannan ka taba jin annabi ya faɗa alheri akan hankaka? Ina ce sai da ya kira shi cikin fasikan dabbobi, kuma ka rasa abin da zaka kwatanta annabi sai da fasikan dabbobi. Sannan idan zaka yi tashbihi ko baka yi balaga ba ne, wayannan balagan da littafan lugan nan mafi yawa mun yi shi a gaban malaman ɗariƙa. Ni kaina ba bakon karatu a gaban malaman ɗariƙa ba ne, na yi littafai da dama a gaban su. So amma mu irin wayannan karatun ba mu taɓa jin shi ba. Yanzu a gidan balaga a wani tashbihi zaka kawo wannan? Shin tashbihin ma ya hau? Bai hau ba, saboda ka yi tashbihi da abin da yake ƙasa. Amma kaga ana yin tashbihi da abin da zai zama mafi sama ne, ta yadda idan an kwatanta mutum da shi daraja ce gare shi, ba wai abin da zai zama to kamar ka kwatanta mutum da kare ko jaki, ai ka kaskanta darajansa. Kamar zuma ne, ai kana iya fasara, amma kuma duk wanda ya ce maka zuma ba a shanki, akwai kalmar da ake magana wai ko sai da wuta. Yanzu kaga zuma harbi take, harbi take, amma kuma ruwanta na da daɗi. Amma idan ka ce wa mutum zuma, yaban shi kai? Zuma yaban shi kai? Akwai abubuwan da in ka kwatanta mutum bai taba zama yabo, bai taba zama yabo. Iya ko kai manzon Allah yana buƙatan sai ka rakito wasu sunaye da ba Allah ne ya yabe shi da shi ba, manzon Allah bai yabi kanshi, sahabbai ba su yabe shi da shi ba. Ko iya faɗin da Allah ya ce wa innaka la ala khulqin azim bai ishe mu ba. Innaka wa innahu wa da Allah yake cewa wa innaka latahdi ila siratal mustaqim bai ishi manzon Allah ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. So magana ce da muke yi, ba batun maganan biye-biye 'yan siyasa, magana ake ta darajar annabi. Magana muke kan cewa maganar da aka yi ta akan annabi, annabin nan ma naka ba ne kai kadai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba annabin sufaye ba ne, ba annabin wata ɗariƙa bace, annabin musulunci ne. Da haka duk magana kuma da za a yi ta in bai dace da mizanin musulunci ba, wani ɗan iska fa da zai zo dinga auna maganganun rashin mutunci ya fake kuma ya ce wai magana ce akan sufaye. Yanzu da daman su sun sifanta annabi da hankaka, sun sifanta annabi da raƙumi, amma fa idan ka zo ka ce wa Shehu Tijjani raƙumi, ka ce wa Shehu Tijjani hankaka, sai ka ga an zage ka. Mutane nawa suka zage mu don mun sifanta su? Amma kuma an sifanta annabi da haka, amma sun ce akwai abin da ake nufi. Da haka muna kira wa gwamnan Kaduna, wannan korafi da aka kar a wasa da ita. Idan ba haka ba kuka ci gaba da wasa da wannan kadiyan a matsayin ku na shugabannin da Allah ya baku amana al'umma, wallahi ba mu zaɓe ku don ku mana titi kawai ba, ba mu zaɓe ku don kawai ku samar da jin daɗi ba, mun zaɓe ku hatta a kiman addinin mu sai kun kare. Kuma kiman addinin number one farko kiman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi duk wani abin da za ku kare in bai kiman annabi bata karuwa, Wallahi tallahi wannan abin aikin banza ne a wajenmu. Saboda haka ku yi abin da za ku yi kan nan gaba wani ya sake zuwa an kawo korafi ba ku ɗauki mataki ba, mutane su fara ɗaukan doka a hannunsu, kuma wannan lamarin ba zai kyau ba. Ba ku guje wa ɗaukan doka a hannu shi ya kawo wannan lamari. Muna fata wannan saƙon ya isa, kuma ya kamata abin da ya dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.